Ina mai bibiyan ka da sharri?
A irin wannan lokaci a kowace shekara, akan samu rahotanni da ke nuna cewar an rasa rayukan jarirai a kasuwa saboda tsabagen cunkoso. Wani lokacin kuma wani rahoton sai ya ce wata mata ta sume a kasuwa, an kwaso ta ranga-ranga, da ƙyar an fito da ita. Duk da cewar an san a duk sanda goman ƙarshe ta zo dubban mata kan yi tururuwa zuwa kasuwannin ƙwaryar birnin Kano domin su samu su ƙarasa siyayyar sallah, wasu ta kayan sawar yaransu, wasu kuma na nasu kayan. Amma hakan yana iya kawo babbar illa ga lafiyarsu da kuma lafiyar jariransu, domin wasu matan har da goyo suke fita domin zuwa kasuwa. Ko a 'yan kwanakin nan sai da wasu rahotanni suka yi ta yawo a kafafen sada zumunta da ke nuna cewar akalla an rasa rayukan jarirai bakwai a kasuwar Kwari da ke nan birnin Kano. Mata Midiya ta leƙa wasu kasuwannin jihar Kano inda ta tarar da ɗimbin cunkoso a irin wannan lokaci. To amma wasu matan da muka samu a wurin sun bayyana cewa rashin samun waɗanda za su kula musu da ƙananan yaran ya sa babu yanda za su yi sai dai su taho da su cikin kasuwar domin su samu su ƙarasa siyayyar da ke gabansu. Duk da cewa hakan kan haifar da illa ga rayukan jariran. Ga abin da wasu suka bayyana mana.
Akwai majoratin yara, kin ga in baka da kowa a gida wanda zai riƙe ku, ba mamaki yaran wasu sun tafi makaranta, wasu kuma barin ma yanayin azumin nan. Ko a gidan ma yaro akwai wani yaro ko kannansa ne yayinsa ba zai yarda da su ba.
To wani kuma zubin in kin ban ma yaran kin shigo kasuwa, hankalinki ba zai taba kwanciya ba, saboda zaki raba hankalinki biyu ne, kina sayya kina tunanin yaro ya yake, a wani hali yake.
Masana kiwon lafiya dai na ci gaba da yin kira ga mata, musamman a wannan lokaci da ake tsananin rana da kuma cunkoso ga azumi, da su guji shiga turmutsutsun al'umma, domin hakan ka iya haifar da babban matsala ga lafiyarsu da ma na jariransu, har ma da ƙananan yaran da ake riƙewa a hannu. Domin a duk sanda aka samu cunkoso akan samu sarƙewar numfashi, wataran kuma gogayya da fafutuka da ake tsakanin mata da mazan har ya kai ga wata ta samu lahani. Domin duk sanda aka je kasuwa babu wanda zai ɗaga wa wani ƙafa, daga mace har namiji gogayya ake dan a samu a fito daga cikin kasuwar lafiya. Wannan abin yana ci gaba da karuwa a daidai wannan lokaci da aka samu ci gaba inda mata za su iya yin siyayya a kafafen sada zumunta. Sai dai wasu na ganin cewar ana ƙara ƙazamar riba akan wannan siyayyar yasa suka zaɓi su je kasuwa da kansu. Amma duk da hakan wasu na ganin hakan ya fi sauƙi domin gujewa irin wannan mummunan yanayi na turmutsutsun shiga kasuwanni. Hafsat Bello Bahara, Mata Media.
San wani abu wannan yanzu misali ya.
Wannan tambaya dai za su yarda. Kawai dai consent ɗin yanzu za mu ji.